Rayuwar Zaituna kashi na biyu. Inyamura. A inda take zaune ta fara gyangyaɗi, sai dai buɗe ƙofar ɗakin da aka yi ya fargar da ita, ta buɗe ido tana kallon ƙofa cike da tsoro. Wata mata ce ta shigo ɗauke da lantern irin na da wanda ake sawa kerosene. Sai da ta matso kusa da ita kafin Nkiru ta gane waye. Aunty Nonye ce, wacce ta maida sunanta Elizabeth, ƙanwar Patrick. Tunda mijinta ya mutu shekara 3 bayan aurensu ta dawo gida da zama. Kusan shekaru 16 kenan bata sake wani auren ba. Ta maida kanta wata ƙaramar pastor don ta maida rayuwarta kwacokam a wajen yi wa church ɗinsu hidima. Elizabeth ta sa hannu a bakinta tare da faɗin "Shh." Kunce mata ɗaurin da aka yi ta yi, sannan ta ce a hankali, "Ki biyo ni a hankali." Siɗak-siɗak suka fito daga ɗakin, Elizabeth na riƙe da hannunta suka fice daga gidan. Kasancewar ɗakin yana can ta baya ne, sannan kuma tsakar dare ne, kowa ya yi bacci. Don ana maganar ƙarfe 3 na dare. Sosai suka yi tafiya kafin suka kai bakin church ɗin ƙauyen, inda wani mutumi ke tsaye a bakin keke yana jiran su. Elizabeth ta kama hannun Nkiru guda biyu tana faɗin, "Kin ga iyayenki da suka mutu? Ina da yaƙinin uncle ɗinki Udodiri ne ya kashe su, kuma ke ma sharri ya miki don a kashe ki. Dukiyar mahaifinki yake son ƙwacewa. Ki bi Anthony, zai kai ki garin Obowo. Akwai gidan wani elder na church ɗinmu, sai ki zauna a can, idan kin huta zai sa ki a mota ki wuce Calabar. Ban san gidan kakanninki na can ba, amma na san tunda Patrick ya ce iyayen Caroline masu kuɗi ne, ba za su yi wuyar samu ba. Sai ki tambayi gidan Chief James Asibong." Nkiru ta gyaɗa kai tana hawaye. Ko bata faɗa mata ba, ta san sunan kakan nata tunda maiden name ɗin Mommy shine Caroline Asibong. Ta kuma san Mommy ce 'yar fari a wajen mahaifinta, kuma tana da ƙanne biyu maza 'yan biyu. Elizabeth sai da ta ga sun yi nisa kafin ta bar bakin church ɗin tana addu'an Jesus ya sa Nkiru da Anthony su isa garin Obowo lafiya. Suna fita daga ƙauyen lafiya, amma ba su yi wani nisa ba keken Anthony ta yi faci, don haka a ƙafa suka ci gaba da tafiya. Anthony na tura keken, ita kuma Nkiru na bin shi a gefe. Nkiru tana tafiya ne tana hawaye, yunwa da ƙishirwa sun mata kamun talala, amma ba wannan ne damuwarta ba. Damuwarta shine abin da Uncle Udodiri ya mata. Kafin su iso garin gaba ɗaya ta jigata, amma a haka ta dage tana tafiya ba tare da ta nuna gajiyawarta ba. Ko da suka je gidan elder ɗin, safiya ta yi sosai, sai dai rashin sa'a matarsa ta ce musu baya gari. Anthony ya gaya wa matar saƙon Elizabeth akan Nkiru za ta zauna da su na wani lokaci, don haka duk da elder baya nan zai bar Nkiru a wajenta, idan ya dawo sai ta sanar da shi. Matar elder ta washe baki ta ce masa ba komai. Anthony ya fita don ya je ya yi facin tayar kekensa sannan ya wuce ƙauyensu. Bai fi minti 8 da tafiyar Anthony ba, matar ta kalli Nkiru da ke zaune tana zazzare idanu ta ce da yaren Igbo, "Ba zan amince da zamanki a gidan nan ba saboda na san halin mijina. The last time da aka kawo mace gidan nan ban ji da daɗi ba, don haka ki tashi ki kama gabanki. Idan dai Calabar za ki je, ga hanya daga nan ba nisa zuwa park, za ki samu mota." Nkiru da ta ɗauko kofin silba na ruwa da matar ta kawo musu za ta kai baki, sai ta kafe a wajen, hannunta ya fara rawa. "Baki ji abin da na faɗa ba ne?" Ta faɗa da ƙarfi wanda ya yi sanadiyyar da kofin hannun Nkiru ya suɓuce ya faɗi ƙasa. "Please help me. Ban san ko ina ba a garin nan kuma ba ni da kuɗi. Ki bari." "Will you shut up? Irin ku ne mijina ke so, sweet 16. Ba zan yarda ba, ki tashi ki tafi kafin raina ya ɓaci." Nkiru ta fashe da kuka saboda bata san inda za ta je ba daga nan. Ina ta sani a Najeriya? Gidansu da ke Owerri ko sunan anguwan bata sani ba, balle ko ta sani ma ba halin zuwa don Uncle Udodiri zai iya zuwa ya kama ta a wajen. Yadda matar ta harzuƙa ne ya sa Nkiru ta fice daga gidan da gudu, tana gudu tana tunanin ko za ta dace da haɗuwa da Anthony. Sai da ta yi nisa sosai da gidan ta haƙura da gudun ta soma tafiya. Coci shi ne mafita a gare ta, za ta samu mutanen ƙwarai da za su taimaka mata a wajen. Tana tafiya tana baza ido ko za ta ga alaman church. Ba a jima ba kuwa ta hango wani madaidaicin church, sai dai a kulle yake, ta yi tsaki ta ci gaba da tafiya. Sanyin Disamba na shigarta, amma bata damu da sanyin ba, ta ci gaba da tafiya a hankali tana yi tana zub da hawaye. Mafiya yawancin masu wucewa kallon mahaukaciya suke mata. Pink pajamas ne a jikinta mai gajeren hannu, gashi ƙafarta ba takalmi. Slippers ɗin da Elizabeth ta bata ya tsinke lokacin da suke tahowa garin Obowo a ƙafa. Yanayin tafiyarta kaɗai ya isa ya gamsar da mutum cewa ba ƙalau take ba. Yadda ta hango wasu tireloli da bas-bas a ɗan nesa da ita ya sa ta ɗan tsaya. A ranta take tunanin ƙila za ta iya samun motar Calabar a nan. Sai dai matsalar ba ta da kuɗin mota, amma bari ta gwada roƙonsu ko za su taimaka mata.
Ta shafa cikinta da ke ta ƙugi yana neman abinci. Rabon da ta ci abinci tun shayin da ta sha daren da aka kashe iyayenta. Sakwara da miyar egusi aka kawo musu daren ranar wanda ya ji naman akuya nasha-nasha, sai dai ita bata cin naman akuya kuma bata son cin abinci mai nauyi da dare, shi yasa kawai ta haɗa wa kanta tea ta sha. Yayin da iyayenta suka ci sakwaran, ashe da rabon za ta rayu ne shi yasa bata ci ba. Kai ɗan Fillo, akwai ka da abin dariya. Ɗaya daga cikin masu lodin jarkunan manja cikin tirela ya faɗa yana kallon TJ da ke ci gaba da basu labarin yadda aka kusa kashe shi a wani ƙauye. Ka san na sadaƙar da raina? Ina ta tunanin ina ma albarkacin sunan Shehu Tijjani da na ci nima Allah zai bani karama kawai na ɓace na ganni a gaban baffana. Amma ina, ita mutumin sai wuwul-wuwul take da wuƙa tana faɗin usi batata, usi bututu, usi bure-bure. Gaba ɗaya 'yan wajen suka fara dariya. Wani da ya ɗau jarka sai gashi da jarkan a ƙasa ya riƙe ciki yana ta dariya. TJ ya dage yana ta maimaita musu irin siddabarun da mutumin ya yi ta faɗa. Yana cikin haka ya ji an dafa kafaɗarsa. Buɗe baki ya yi yana kallon wacce ta dafa shi. Ya ɗan rufe ido ya buɗe ko dai yarinyar ce take masa gizo. "Please help me. I'm going to Calabar but I don't have money." Nkiru ta faɗa kamar za ta yi kuka. Tunda ta shigo wajen take rarraba ido tana neman wanda za ta yi wa magana. Yadda ake kallon ta ya sa jikinta ya yi sanyi. Tana tunanin anya akwai wanda zai taimaka mata? Ganin wani saurayi sanye da kayan NYSC ya sa ta tunkare shi. Ko a Owerri ta ga masu irin kayan wata rana da suka fita shaƙatawa, inda babanta ya mata bayanin ko su waye masu saka irin kayan. "Please," ta sake maimaitawa ganin ya ƙi yin magana. Daɗin muryanta tare da British accent ɗinta ya dawo da shi daga duniyar tunani da ya tafi na 'yan sakanni. "Sorry, you said Calabar?" Ta gyaɗa masa kai. Ya kalli ɗaya daga cikin masu lodin manja ya tambaye shi ko ana samun motar Calabar a wajen. Mutumin ya ce masa sai dai ta je General Park. TJ ya juyo ya gaya mata da Turanci. Yadda ta sauke ajiyar zuciya ya sa TJ ya san ba lafiya ba. Ɗago idon da za ta yi sai ya ga hawaye a idonta, mamaki ya kama shi. So take ta gaya masa ba ta da kuɗi kuma bata san inda General Park ɗin yake ba, amma ya mata kwarjini. Bata sani ba ko kallon mahaukaciya zai mata. Ta juya a hankali ba tare da ta ce masa komai ba za ta fara tafiya. Wannan karon church za ta je ko da a rufe yake, za ta zauna a bakin church ɗin. Ba ta da mafaka da ya wuce House of the Lord. Ko da mutuwa za ta yi gara ta mutu a church. "Hey, wait!" Muryan TJ ya tsaida ta. Tambayar ta yi ko ita ce ta yi rawa a wani festival da aka yi a ƙauye kwana 3 da suka wuce, ta gyaɗa masa kai. "What happened to you?" Hajijiya ta fara ji, don haka ta tsuguna tana dafa kanta. "Are you okay?" Ya tambaya cike da damuwa. Kallon ƙafarta ya yi ya ga ashe ko takalmi babu, ga ƙafar har ya faffashe. "This is serious. Where are your parents? Why are you like this?" Bata iya bashi amsa ba sai hawaye. "Dan Fillo, yarinyar nan fa yunwa take ji, tana cin abinci za ta warware," wani a wajen ya faɗa. Wani kuma ya ce, "Ku ga idon ɗan Fillo don Allah, ya ga yarinya 'yar duma-duma ya ruɗe." Aka kwashe da dariya. Wani kuma ya ce, "Ɗan Fillo, da rabon dai yau za a yanke maka wuya." Nan suka hau maimaita usi batata usi bututu suna ta dariya. Taimaka mata yayi ta miƙe tsaye sannan ya ce ta biyo shi. Wajen mai shayin da ke tashar suka je, duk garin shi kaɗai ke sana'ar shayi. Da farko Hausawa 'yan uwansa kaɗai ke siya, daga baya kuma ya fara samun ɗaiɗaikun mutane da ba Hausawa ba wanda suke aiki a tashar su ma suna siya. "Malam Idi, zubo min shayi don Allah." Malam Idi ya ce, "To shehi," da ke ya saba da 'yan tashar suna haɗuwa wajen sallah, sannan duk wata yakan zo tashan ya bada saƙo a kai masa Kano daga nan har garinsu. Yadda yake haɗa masa shayi ya ji suga sosai, haka ya haɗo ya miƙa masa. TJ ya karɓa ya miƙa wa Nkiru da ke zaune a kan benci. Ta amshi kofin shayin ta kai baki. Yadda hannunta ke rawa ya sa TJ ya ƙara jin tausayinta, tabbas akwai yunwa a tattare da ita. Ko zaƙin tea ɗin bata damu da shi ba, haka ta fara kurɓan tea ɗin ba kakkautawa. Kafin ka ce mai ta shanye shi tas, ta miƙa wa TJ kofin tana faɗin, "Thank you." Ya miƙa wa Malam Idi kofin ya karɓi wani shayin tare da biredi ya miƙa mata. Ta wafce biredin da sauri ta fara ci da sauri-sauri. Saboda yadda ta cika bakinta da biredi da ƙyar take taunawa. Ganin haka ya sa TJ da ke kallon ikon Allah ya miƙa mata kofin shayi, ta kuwa amsa ta kurɓa. Hakan ya sa biredin da ke bakinta ya yi laushi har ta samu ta haɗiye shi, ta ci gaba da ci har ta cinye. Shi ma mai shayin ya lura da yadda Nkiru ke cin biredin ya san ba ƙaramin yunwa take ji ba. "Shehi, ko za ka karɓo mata shinkafa a wajen Maman Chukwudi?" TJ ya amsa da to, ya kalli Nkiru ya ce, "Wait here, I'm coming." Da sauri-sauri TJ ya wuce shagon Maman Chukwudi da ke saida abinci a tashar ya karɓo shinkafa da wake da miya. Har tiriri take saboda ba a jima ma da sauke ta ba.
Haka ya karɓo yana sauri kamar zai tashi sama. Har a lokacin zuciyarsa na son sanin me ya samu yarinyar na cikin 'yan kwanaki 3 kacal ta lalace haka. Wannan karin rabin shinkafar Nkiru ta ci ta tura gefe ta ce ta ƙoshi. Ganin ta fara dawowa hayyacinta ya sa TJ tambayanta sunanta. Nkiruka Mary. Kiruka? Nkiru ta girgiza kai ta sake maimaitawa, wannan karin tana stressing N ɗin. Nkiruka or Nkiru. TJ ya ce Nkiru. Still ba daidai ba ne, amma ta bar shi haka. Ganin tana kallonsa ya sa shi cewa, "My name is Tijjani, but people call me TJ." Ita ma ta maimaita TJ ɗin don ba za ta iya kiran Tijjani ba. Tambaya na gaba shine me ya kawo ta nan, sannan me yasa take son zuwa Calabar? Bata san me yasa take jin za ta iya yarda da shi ba. It's like there's something in his eyes that is telling her he's honest, trust him. A taƙaice ta bashi labarin yadda aka kashe mata iyayenta da kuma yadda wata ƙanwar mahaifinta ta taimaka mata ta gudu. Ya tambaye ta ko ta taɓa zuwa Calabar, ta ce masa a'a. A zuciyarsa yana faɗin lallai akwai matsala. Kin san gidanku na Owerri? Nan ma ta amsa masa da a'a. Kusan komai ya tambaye ta sai ta ce a'a. Ya ce, "Turƙashi, ashe ke kifin rijiya ne." What? I mean, what are you going to do? I don't know. I want to look for my maternal grandparents, but I don't know how. Kafin ya yi magana ya ji ana ƙwalla masa kira. Ɗan Fillo, mota za ta tashi, ka matso kusa. Ya amsa da to, ya kalli Nkiru ya ce mata zai tafi. Nan da nan idanunta suka ciko da hawaye. Ya fito da kuɗi a aljihunsa ya miƙa mata ya ce ta je tasha ta nemi motan Calabar kuma ta sayi takalmi. "Take me with you," ta faɗa ba tare da ta san dalilin da ya sa ta faɗi hakan ba. A hankali ya fara mata bayanin cewa shi ba ɗan nan ba ne kuma garinsu akwai nisa. Ɗan Fillo aka sake kira. Ya miƙe tsaye yana jin zuciyarsa na masa nauyi. "Nice meeting you, Nkiru Mary, and good luck," ya faɗa a hankali sannan ya juya ga Malam Idi ya ce, "Malam Idi, zan wuce. Idan ba damuwa ka yi wa yarinyar nan kwatancen inda za ta samu motar Calabar." Malam Idi ya ce to, tare da masa addu'ar Allah ya tsare. A hankali yake tafiya saboda tsananin tausayin Nkiru da yake ji ya kashe masa jiki. Fatansa Allah ya sa ta samu kakanninta idan ta je Calabar. Wani zuciya na raya masa ya fasa tafiya ya raka Nkiru zuwa Calabar. To amma idan bai tafi yau ba sai wani sati, domin ba ko da yaushe ake samun motar Kano ba. Sannan idan bai tafin ba zai rasa bikin ƙannensa da za a yi ranar Juma'a. Ya kama saura kwana 4 kenan. Da Eze bai riga ya tafi nasu ƙauyen ba a can Nsukka, da ya haɗa ta da Eze ya raka ta. Haka dai ya ta tunani har ya kai wajen tirela ɗin. Har direban ma ya tada motar. Ya buɗe gidan gaba zai shiga sai ya juyo ya hango Nkiru tana tahowa wajen da sauri. Murmushi ya yi ya ɗaga mata hannu. Yana ganin sanda hawaye ya zuba a idanunta, ta sa hannu ta fara sharewa. Ya yi saurin shigewa cikin motar don kada shi ma ya fara hawayen. Yana shiga mota ta tashi. Direba da yaron motansa guda ɗaya suka fara tsokanan TJ. Su uku ne a gaba yayin da bayan aka cika ta da jarkunan manja, ciki har da jarka guda biyu na TJ wanda ya rubuta sunansa saboda shaida. Jakar Ghana Must Go guda biyu ya ɗauka, wanda ɗaya kayansa ne a ciki da littattafai, sai ɗaya jakar ta tsaraba ce. Ko kalma ɗaya bai faɗi ba, idanunsa na kan side mirror yana hango Nkiru tsaye tana kuka. Bayan sun mata nisa ya daina hango ta, ya sunkuyar da kansa yana lissafin abubuwa a ransa. Ƙarshe dai amsa ɗaya ya samo wa kansa, ita ce kawai mafita, ita ce kawai zai yi ya ji hankalinsa ya kwanta. Duk da wannan mafitar za ta zo da ƙalubale, amma a haka gara ya san ya taimaka wa wannan yarinya da ya bar ta ba tare da ya san halin da za ta shiga ba. "Direba, ki tsaya," ya faɗa lokacin da ya ɗago kansa. Har yau dai a mafiya yawancin lokuta idan zai yi Hausa yana maida mace namiji, ya maida namiji mace. Shi idan ba karatun da ya yi a Zaria ba, da ba zai ji Hausa har haka ba. A gidansu jefi-jefi ake Hausa, amma Fulatanci kawai suka sani, shi kuma ya bi harshensu. "Za mu tafi da wancan yarinyar," ya faɗa lokacin da ya ga direban bai da niyyar tsayawa. Da direban da yaron motansa suka sa TJ a gaba da faɗa suna gaya masa illar abin da yake da niyyar yi. TJ ya nuna ko ya ne zai tafi da Nkiru, idan ya so idan ya dawo don ya ƙarasa watanni 4 da ya rage masa a garin sai ya raka Nkiru zuwa Calabar ya sada ta da 'yan uwan mahaifiyarta. Da direba da yaronsa dukansu Hausawa ne, sai suke ganin wautar TJ ɗan Fulani. Ƙarshe da suka ga ya dage sai suka bar shi, amma da sharaɗin TJ zai biya mata kuɗin mota, duk da kuwa shi TJ ɗin alfarma aka ɗauke shi. TJ ya ce ya amince. Yana saukowa daga tirela ɗin gudu ya fara yana fata bata bar tashar ba. A wajen da ya bar ta tsaye lokacin da zai shiga motar, a nan ya ganta tsaye tana hawaye, yayin da wata mata ke tsaye kusa da ita tana mata magana.
Tunda ya ganta kuwa ya yi hamdala a ransa ya ƙara gudu. Ɗago idon da za ta yi ta hango shi yana gudu, nan ta kama murmushi. Har TJ ya iso bata daina murmushi ba, matar ganin tana murmushi ita ɗaya ya sa ta ja tsaki ta wuce, don a cewarta Nkiru mahaukaciya ce. Yana haki yana tambayar ta ko za ta bi shi garinsu, idan ya so sai su dawo tare ya raka ta har Kalaba. Ta gyaɗa kai. Ya duƙa ya fara cire takalminsa tare da socks ɗin, da ya gama cirewa ya ce ta sa, ta kalli cikin idonsa cike da mamaki, ya gyaɗa mata kai yana murmushi. Jiki na rawa ta fara saka socks ɗin, wanda sai a lokacin ta ga yadda ƙafarta ya ɓaci. Ta gama ta sa takalmin, wanda ba don socks ɗin ba da kuma ɗaurewa da ta yi tamtam, da haka ƙafar za ta yi ta lilo a ciki. TJ dogo ne sosai, gashi siriri, ita kuma duk da ta ɗan fi shi faɗin ƙafa amma bata kai shi tsayin ƙafa ba. Jaket ɗinsa ya bata ta sa, sannan ya ce su tafi. Da gudu-gudu sauri-sauri suka kai wajen da motar take, ya taimaka mata ta hau sannan shi ma ya shiga. Direba da yaronsa Ibrahim ba fahimtar turancinta suke ba lokacin da take gaishe su. Su pidgin suke ji, ita kuma turanci kamar sarauniyar Ingila. Banda gaisuwa kuma ba abin da suke ji a yaren Igbo. Haka suka kama doguwar tafiya. Tun ba a kai awa 1 da kama hanya ba, Nkiru ta sa kanta a kafaɗar TJ ta fara bacci. Direba ya ce TJ ya mata magana ta koma kan doguwar kujera da ke bayansu wanda suka maida ta gado. Nkiru ta koma baya ta miƙe jiki sai bacci. Lokaci zuwa lokaci TJ yana leƙa ta ko ta tashi, amma bata tashi ba. Aƙalla ta kai awa 5 tana bacci kafin ta farka. Haka dai tafiyar ta kasance, jefi-jefi TJ yana mata tambayoyi wanda take amsa masa bisa gaskiyarta. Tafiyar tasu ta ƙara daɗewa saboda ɓaci da motar ta yi a hanya. Sai da suka yi kusan awa 4 suna jira kafin aka gama gyara ta. Ba su suka iso Kano ba sai ƙarfe 8 na safiyan washegari. Kafin TJ ya samu ya haɗa kan kayansa ma sai da suka kai wajen ƙarfe 11 na safe. Daga nan ya nema musu bus da za ta kai su garinsu, wato Ringim, wacce lokacin ke haɗe da Kano saboda ba a raba Jigawa da Kano ba. Abu uku ya gaya mata wanda ya ce ta riƙe su da kyau. Idan ta yi haka har su dawo ba za ta samu damuwa ba. Gidanmu Musulmai ne kuma Fulani ne, ke kuma Kiristan ce 'yar ƙabilar Ibo. Ba kowa ne mai sauƙin kai kamar ni ba, don haka duk abin da za a miki na nuna ƙyama ko wariya, kada ki bari ya ɗaga miki hankali. Na biyu kuma, iyayena da mafiya yawancin 'yan uwana ba su yi boko ba, don haka ba sa jin Turanci. Kusan maganar kurame za a dinga yi idan ba na kusa da zan fassara miki, ko kuma wanda suke ji ɗin ba sa kusa. Na uku kuma, za ki yi haƙuri da yanayin gidanmu. Gidanmu gidan yawa ne, kuma ba gida ne irin wanda kika taso ba. Ina fata yadda kika lallaɓa da zaman ƙauyen mahaifinki za ki lallaɓa da zaman gidanmu. Thank you. You are truly a good man. Abin da ta faɗa masa kenan lokacin da ya gama mata bayani. Bayan isha suka isa daidai ƙofar gidan su TJ, mai mota ya fitar musu da kaya sannan ya ƙara gaba. Tunda yaran da suke ƙofar gida suka ƙyalla ido suka gan shi suka fara ihu suna kiran "Hamma Tijjani Wartiyo, Hamma Wartiyo." Suka yo kanshi da gudu, ya ɗauki ƙaramin cikinsu yana cilla shi, yaron na ta dariya. Cikin gidan suka shiga, nan ma dai ihun murna ake yi, tunda ya tafi bautar ƙasa wannan ne karon farko da ya zo gida. Nkiru dai bin bayansa kawai take yi tana mamakin yaran, ita tun a hanya take mamakin ƙasar Hausa. Magana ya yi da wata mace da Fulatanci sannan ya juyo ya kalli Nkiru ya ce ta bi ƙanwarsa za ta kai ta ɗaki. Yarinyar da ba za ta wuce shekara 7 zuwa 8 ba ta jagorance ta har wani ɗaki. Ganin yarinyar ta cire takalmi ya sa Nkiru ma ta cire takalmin TJ. Ta shigo ɗakin wanda ke wadace da hasken lantarki saboda akwai wuta a lokacin. Tun kafin ta shigo yarinyar ta soma yi wa tsohuwar da ke zaune a kan sallaya bayanin abin da TJ ya ce mata. "Maraba da zuwa," tsohuwar ta faɗa tana kallon Nkiru. "Goggo ba ta jin Hausa fa." Goggo ta ce, "To." Ta yi wa Nkiru nuni da ta zauna a kan kujeran da ke ɗakin. Nkiru ta zauna tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Bayan ya rabu da yaran ne ya shiga wajen mahaifiyarsa Iya ya gaishe ta, sannan ya wuce ɗakin kakarsa ita ma ya gaishe ta kafin ya dawo ɗakin Goggo wacce har lokacin tana lazimi. A gabanta ya duka ya gaishe ta, ta amsa cike da farin ciki. TJ ya tambaye ta ko Baffa na ɗaki, ta ce da alama bai dawo ba tunda ya tafi sallah. Cikin yaren Fillanci ya fara mata bayani akan Nkiru da kuma dalilin kawo ta nan. Ya sani ko da sauran 'yan uwansa ba za su fahimce shi ba, to Baffa da Goggo za su fahimce shi. Bayan ya gama bayani Goggo ta ɗaga ido ta kalli inda Nkiru ke zaune, ashe ta yi bacci. Ta kalli TJ ta ce, "Ba ni da matsala da zamanta a nan gidan, amma ka san ko za ta zauna sai da yardar Baffanku, sannan za ka sha magana a wajen Iya, sai dai ka yi haƙuri." TJ ya ce, "Na sani, kuma zan amince da duk hukuncin da Baffa zai yanke.
Idan ma dai bai amince ba, zan yi wa abokina Okafor magana ta zauna a gidansu. Goggo ta ce, "Allah ya taimaka, ka duba ɗakin nasa ko ya dawo." TJ ya amsa da amin tare da miƙewa tsaye yana stretching hannayensa da suka yi tsami. "Zan sa a sa muku ruwan zafi da za ku yi wanka saboda jiki ya warware." TJ ya mata godiya sannan ya fita. Kai tsaye ɗakin baffansa ya nufa, ya kuwa ci sa'a ya dawo. Ya ma buɗe kwanon tuwo kenan zai fara ci TJ ya yi sallama. Ba ƙaramin farin ciki Baffa Abubakar ya ji ba ganin ɗan nasa wanda tun da ya tunkaro gidan yara suka tare shi a hanya suna gaya masa Hamma Tijjani ya dawo. Don haka da farin ciki ya shiga gidan. Suna gaisawa ya ce TJ ya wanke hannu su ci abinci. Ba musu TJ ya wanke hannu duk da ba yunwa yake ji ba don ya siya musu gurasa da nama sun ci a hanya. Tare suka cinye abincin sannan aka shiga hiran yaushe rabo. Daga baya TJ ya bayyana wa baffansa duk abin da ake ciki. Ba abin da ya rage masa game da labarin da Nkiru ta gaya masa. Shiru Baffa ya yi bayan ya gama bayanin yana tunani kusan minti 5 yana nazari kafin ya ce, "Ba zan ce ka kyauta ba, ba kuma zan ce baka kyauta ba, amma abu ɗaya na sani shine duk abin da ka yi, ka yi shi ne da kyakkyawar niyya. Kasancewarta kafira ba zai sa mu ƙyamace ta ba, don haka za ta zauna har zuwa lokacin da za ka koma ɗin." Bayan TJ ya baro ɗakin Baffa, ɗakin Goggo ya wuce. Goggo da Asma'u sun rasa yadda za su yi wa Nkiru bayani ta je ta yi wanka, sai Indiya Indiya suke, ita kuma ta baza ido tana son gane abin da suke nufi. Da ta ga Asma'u na cuccuɗa jiki sai ta gane wanka suke nufi. Ta fara faɗa musu idan ta yi wanka ba ta da wani kayan da za ta sa, amma ba su gane ba. Da TJ ya shigo sai ya zauna ya zama interpreter tsakaninsu. Bayan ya ji bayanin Nkiru ne ya sanar da Goggo akan zai fita ya siyo mata kaya kafin ta yi wanka. "Haba Shehu, daga zuwa sai fita, don kayan da za ta sa yanzu kam ai akwai shi." Ta je ta ɗauko masa riga da zani cikin kayan da ta yi sallar azumi da shi. Sau ɗaya ta saka bata sake sa shi ba. TJ ya karɓa ya miƙa wa Nkiru ya mata bayani ta amsa tare da godiya. Ta bi bayan Asma'u suka fita. Wanka ta yi da sabulu zalla ta cuccuɗa jikinta sosai. Ita kanta ta san ba ƙaramin datti ta yi ba. Ta so wanke gashinta amma tana ganin babu shampo sannan ruwan ba zai isa ba. Ruwan na da zafi sosai don haka ta ji daɗin yadda ya ratsa jikinta sosai. Da ke Goggo ba ta da jiki, rigan Goggo da ƙyar ya shiga Nkiru. Don ma wai ɗinkin zamanin da ne wanda ake yin sa da ɗan faɗi ba kamar na zamanin yanzu da ake yin fitted ba. Ta ɗaura zani ta fito bayan ta naɗe pajamas ɗin da ke jikinta. Har lokacin TJ na ɗaki suna hira da Goggo, haka ta shigo tana ɗari-ɗari. Ta so manta ɗakin ma albarkacin takalmin TJ da ta gani ne ya sa ta gane ɗakin. Sun riga sun yi magana da Baffa akan za ta zauna a ɗakin Goggo don nan ne ba za ta samu takura ba. TJ ya yi wa Nkiru bayanin za ta dinga kwana a ɗakin Goggo, ya kuma jaddada mata Goggo ba ta da matsala, ba za ta samu damuwa ba. Ya kuma nuna mata inda Goggo ke sallah ya ce mata private space ɗin Goggo ne inda take ibada, don haka kar ta je wajen. Nkiru ta gyaɗa masa kai. Sai da zai tafi ya tambaye ta ko tana jin yunwa ta ce a'a. Bayan ya tabbatar ba ta da matsala sannan ya fita. A ƙasa aka mata shimfiɗi ta kwanta, a nan Asma'u ke kwana, amma Asma'un za ta kwanta a kan gado tare da Goggo. Allah sarki, Nkiru na kwantawa ko minti 10 bai kai ba ta fara bacci har da munshari. Da ke ba Goggo ke da girki ba, bayan ta gama abubuwanta ta rufe ɗaki ta kwanta kusa da Asma'u da ita ma tuni ta yi bacci. Addu'anta Allah ya sa kar zaman Nkiru ya jawo matsala a gidan. Zuwa washe gari duk gidan ya ɗauka da zancen Hamma Tijjani ya dawo da wata arniya kuma inyamura.